Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Matar Zayyad, kashi na 28 na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Rashida suna fita ta shirya zuwa gidan Kubura, don dama ta sanar da ita za ta je tun ran nan, amma bata samu zuwa ba. Bata tsaya ɓata lokacin tambayar Zayyad ba, don ko da ya dawo bai ganta ba, ta san me za ta faɗa masa. Tura yaranta ta maƙota kamar yadda ta saba in suna hutu, ta fita unguwa ta bar su. Ko da ta isa gidan ta tadda mijin Kubura yana nan, don haka ba su samu sakewa ba har sai da ya tafi gidan maman shi, don ya zo hutu ne da yake soja ne. Nan suka zauna a ɗakin Kubura suka kafa hira. Nan Rashida ta bata labarin komai, ta ƙara da cewa yarinyar tana bani wahala. Sai abu ya zo ganga-ganga sai tafiyar ta sauya. Allah Zayyad yana matuƙar son ta, don gabaki ɗaya tunda ta bar mini kwana baya cikin walwala sosai. Abu kaɗan sai ya hayayyako mini da faɗa. Ke ma Rashida na faɗa miki kina da matsala. Shi fa namiji yana son mai kyautata masa, amma ke kullum ba kya rabo da shiririta. Kwalliya wannan bata dame ki ba, balle gyaran jiki. An fa ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. Dole in zaki mallake shi to sai kin riƙa yin abin da yake so. To yanzu akwai abubuwa a ƙasa? Dan wallahi ba zan taɓa sarara musu ba har sai na samu nasara. Haba, ke ma kin san bana rabo da su tunda yanzu na soma kasuwancin su. Ina samun taro sisi ba wasa. Kuma ai kina kan samun nasara tunda ciki dai ya zube. Kuma kin ce kamar ba ma ya mu'amala da ita. Tunda ana gane haka in har namiji bai damu da mace ba baya wannan harka da ita. Domin in mace ta amsi girki zaki gane haka, kuma in yi ma duk zaki gane, musamman wajen yanayin yanda zai zo miki. Gaskiya ne, ki ce na kwanta ne bacci ina sakin munshari. Rashida ta faɗa tana sakin dariya. Kubura ce ta taya ta suka ci gaba da hirarsu. Sai bayan la'asar Rashida ta bar gidan Kubura ta zarce gidansu. Nan ma labarin komai ta faɗa mamansu. Ta kuma ɗora ta akan wani karatun. Sai gab da magariba ta dawo gida, wanda a lokacin Zayyad ya dawo gida yayi wanka. Dan ya koma ɗauko Safuna. Daga can ya kai ta gidan Samuna abokinsa kamar yadda ya faɗa musu za su je. A ɗakin Safuna ya sauka, nan yayi wankansa ya shirya cikin manyan kaya, fito tsakar gida ya zura hannu a duka aljihunsa. Yana jiran ya ga ta ina Rashida za ta shigo, nan ko kiranta bai yi ba. Ita kuma hankalinta kwance don ta san ba dawowa gidan yake yi da wuri ba. Tana sako kafa yara suna binta a baya, ta ji gaban ta yi mummunan faɗuwa ganin motarsa a tsakar gidan. Tana ɗago kai suka yi ido biyu, sai ta fusge tana wani basarwa. Ta ƙarasa cikin gidan ta tsaya nesa kaɗan da shi. Abban Ilham, yau kai ne a gida iwar haka? Kallon uku saura kwata yi mata. Ina kika tambaya za ki je? Rashida, daga ina kike? To ka bari na huta mana sai na faɗa maka. Sannan ka tsiye ni a tsakar gida kana tambaya ta sai kowa ya ji kenan? Ni kike faɗa haka? To ki koma inda kika fito. Kamar ya na koma inda na fito, nan maƙota na shiga fa dubiya. Amma kin faɗa mini? Dama na bari ka dawo sai na faɗa maka na shiga, amma ka yi haƙuri. Saboda kin mayar da ni ɗan iska ko? To wallahi ba zan ɗauka ba, kin ji na faɗa miki. Ki koma inda kika fito. Wannan ba magana ba ce wallahi, ai na baka haƙuri. Ta faɗa tana wucewa zuwa ɗakinta, ta buɗe ta shige. Zayyan ne ya bi bayan ta don iya ƙuluwa yayi. Ki zo ki bar mini gidana tunda ni ban isa da ke ba. Wallahi zama daram ba inda zan je. Bata rufe baki ba Zayyad ya wanke ta da mari, ta kurma ihu tana faɗin Allah ya isa. Ya ɗaga hannu zai kai mata wani duka, ta ruga da gudu tana riƙe da kuncinta. Zan gani ni ke auren ki ko ke ce kike aure na. Daga yau idan kika kuma fita ba tare da izini na ba, Allah gidanku zaki kwana. Yana kaiwa nan ya fice a fusace, ya shiga mota ya tayar ya wuce. Rashida ce ta zauna a kujera tana matsar ƙwalla tare da alwashin tunda ya saka hannu ya mare ta sai ta rama ta hanyar da bai taɓa zato ba. Ita ko ta rasa wani irin maganin mallaka take amfani da shi. Abu kullum jiya yau. Sai buƙata ta yi kamar ta samu sai kuma abu ya ƙara rikicewa. Hausawa suka ce alhaki kwikwiyo ne, mai shi yake bi.
Zayyad sai da ya sallama Garba a hanya kafin ya wuce ya ɗauki Safina. A hanya ya sanar da ita za su je gidan Saminu. Wajen isha'i suka isa, ya wuce masallaci, ita kuma ta shiga wajen iyalansa. Sun samu tarba mai kyau don a nan suka ci abincin dare, sai wajen 9 suka yi sallama da su. Suka kamo hanyar gida. Ya tsaya ya siya musu gasasshen nama suka dawo gida. Suna shiga ɓangaren Safina sai ga yara sun shigo. Nan suka zauna suka ci naman da ya siyo. Ya ba su nasu, a nan suka cinye don bai siya da Rashida ba. Sai wajen 10:30 kafin ya tasa ƙeyar yaran suka wuce ɓangaren su. Ya tadda Rashida ta harɗe ƙafa tana girgiza ƙafa. Ko ta kanta bai bi ba, ya sallami yaran ya ce mata shi zai kwanta. Ya fito abin shi. Rashida ji ce kamar ta mutu don baƙin ciki. Haka ta shiga jinyar zuciya tana fidda numfashi da ƙyar tsabar takaici. Ko da ya shigo bai samu Safina ba don ta shiga banɗaki yin wanka, ya shiga ɗakinsa ya shirin bacci, ya shigo ya shiga bedroom ɗinta ya tadda bata fito ba. Zama ya a gefen gado yana jiran ta, ko da ta fito ba wata walwala a tare da ita. Dan har lokacin ba wai ta sake masa ba ne. Wajen madubi ta isa ta shiga shafa mai ba tare da ta bi ta kanshi ba. Ta shafa turarenta. Zayyad sai sata kallon ta yake, ita ko ta kansa bata bi ba. Wardrobe ɗinta ta isa ta ɗauko rigar bacci mara nauyi ta saka. Ta koma ta mayar da komai mahallinsa, ta fito falo ta kashe komai na wuta. Ta dawo ta kwanta tana mai saka Suratul Baƙara a wayarta. Zayyad ya rasa ta ina zai fara yi mata magana don har wani shakkar ta ya ji da kwarjinin da ta yi masa. Can da ya ga fa shi yake cutuwa dole ya sauko da kai. Haurawa saman gadon ya riƙo hannunta ta baya. Yana faɗin, don Allah ƙaunata komai ya wuce. Mu manta baya mu fuskanci gaba. Kuma ɗazun ba wai na haɗa ki da mudan ba ne dan ya miki faɗa, kawai na rasa ta ina zan bi ne. Ki amshi girkin ki. To ni me ka ji na ce maka? Don haka ban da matsala da kai a yanzu domin an yi wankiya, kowa ya san halin kowa. Ni bacci zan yi sai da safe. Safina ta faɗa tana gyara kwanciyarta. Zayyad tashi ya zauna ya saka hannu ya juyo da ita. Ya tayar da ita zaune, ta zauna suna kallon juna. Ki daure ki damu na Safinar da na sani. Ko kin daina sona ne? Ko kuma kai ka daina sona ba? Ta bashi amsa tana mai kawar da fuska. Hannunta ya riƙe ya ɗora bisa gefen zuciyarsa yana mai cewa, ki saurari bugun zuciyata Safina. Wallahi tun sanda muka samu saɓani baya bugawa cikin daidai. Ni kuma ciwo ka sakar mana a nan wanda duk fitar bugun zuciyata sai ya fama mini shi. Safina ta ƙare magana cikin karaya. Zayyan ne ya kankame hannunta yana mai kallon ƙwayar idonta da suka sarƙe da juna. Wannan yanayin Safina nake ji ina yi miki sanda wallahi in na rasa ki nima zan iya rasa tawa rayuwar. Zan rayu a duniya tamkar gunki, ba zan mori ba. Ba zan taɓa yarda da wannan zancen naka ba. Ka daina ci gaba da yaudarar zuciyata da su, don Allah ka fita. Ba na son abin da zai hana ni bacci a yanzu. Ta faɗa haka tana mai fusge hannunta daga nashi. Zayyan ne ya kamo fuskarta yana kallon cikin idanuwanta. Ki faɗa mini komai Safina, zan ɗauka. Dan ba zan taɓa daina son ki ba domin da zuciyata gabaki ɗaya nake son ki. Ban yarda ba, baka so na Zayyad. Safina ta faɗa tana kuka. Shi ma a wannan lokacin ya karaya, idanuwansa sun yi ja. Hawaye kwance a ciki. Hannunta ya kai gefen zuciyarsa, ta ji yana wani irin bugawa da sauri da sauri. Ta kalle shi tare da zame hannuwanta. Zayyan ne cikin karayar murya ya ce, ina son ki Safina. Rushewa ta da kuka don ta rasa me za ta ce masa. Haka ya janyo ta jikinsa ya rungume ta, yana jin duk wani kukanta a gaɓoɓin jikinsa. Daga bisani kuma ya hau buga bayanta yana rarrashinta tare da faɗa mata kalamai masu sanyaya zuciya. Ko daga yanda ya ji bata fusge jikinta ba, ya san tana karɓar saƙon nashi, kuma insha Allahu zai samu galaba ta sassauto daga fushin da take yi da shi. Ai kuwa dai ya samu nasara domin Safina ta yafe mishi. Ta kuma karɓe shi a matsayin miji. Haƙiƙa so na gaskiya baya taɓa gushewa. Duk yanda aka kai ga farraƙa shi To da kansa yake dawowa ya sabunta kansa a kyakkyawar muhallinsa. Washe gari har kusan makara suka yi sallar asuba, sai wajen 9 Safina ta haɗa musu abin kari. Zayyad kam bai fita ba. Rashida ta yi ta zarya a tsakar ɗaki tana jiran shigowarsa amma shiru. Sosai ta ji baƙin ciki a ranta, amma tun abin da ya faru tsakanin su jiya sai ya saka mata shakku da tsoronsa. Kar ta je ta buga musu ƙofa ko ta aika yara ta ƙara ja a kanta. Haka zuciyarta ta dinga nukurkusa, ta hana kanta sakat. Zayyad bai fito ba sai da ya kammala shirin fita shago kafin ya shiga ɓangaren ta. Haka ta haɗe gidan sama da ƙasa ko gaishe shi bata yi ba. Shi ma bai fita kanta ba. Da yaransa ya yi magana tare da aje mata kuɗi 500 da ya saba ba su saboda tsoron larura ya fice abinsa. Da sauri ta bi bayansa tana cewa, amma abin da kai mini ka kyauta kenan? Da na miki me? Ya bata amsa yana juyowa. Fi sabilillahi sai yanzu zaka zo ganin mu? Ai na zo ko? Kin ga ba ni da laifi. Ke kin ga bana son fitinar ki. Na tafi shago ne. Dama haka zaka ce tunda ka shirya da shafaffiya da mai. Bai kula ta ba ya fice abinsa. Rashida ce ta koma ta zauna, abin duniya ya ishe ta. Safina ko bata fito ba dan a ƙofar ɗaki ta tsaya yi masa rakiya suka yi sallama ya wuce ɓangaren Rashida. Dan ta yi wa kanta alƙawarin ta daina raka shi mota tunda muddin ta yi masa rakiya Rashida sai ta fito ita ma. Daga wannan lokacin ya zame mata dole ta sauya akalar zaman su dan ta daina ganin duk wani abu da zai riƙa ɓata mata rai. Tana zama yaya Mudan ya kira ta a waya ta ɗauka, nan suka gaisa. Ya kuma yi mata faɗa tare da lallashinta akan ta ƙara haƙuri. Sai ta yi mishi godiya suka yi sallama. Cikin kwana 2 Zayyad da Safina zazzafar soyayya suke wa juna a ɗaki dan Safina ba ta yadda ta bayyana lamarinsa a waje. Hatta shigarta ba ta yarda ta yi ta fito da shi wajen dan kawai ta burge Rashida ko ta ba ta haushi. Komai nata cikin ilimi da sirri take yin sa. Rashida kuwa abubuwa da dama sun kwaɓe mata. Da ta ga tsiya ba zai sa ta samu matsala ba ta sauko suka shirya da Zayyad tana mai ƙara shige masa. Dan bata fasa yin abin da take yi ba na jansa da hira a tsakar gida ko bin shi kai yara makaranta ko kuma wani abu da ta san zai taɓa kishin Safina. Ita ko Safina tunda ta fahimci da gangan take yi dan ta tunzura ta sai ta ajiye lamarin a gefe ta watsar da ita. Rashida sai ta soya salo ta shiga neman Safina da fitina. In ta shanya sai ta zo ta mata, sai ta zo ta ture ta ta gefe ta shanya ta nata kayan. Safina bata taɓa tanka mata ba ko ta nuna ta san tana yi. Haka kuma sharar tsakar gida sai ta share iya gefenta ba ta haɗawa da na Safina. Nan ma bata damu ba. Sai ta fito ta yi abinta a hankali. Rashida ta dinga shigo da abubuwan tsokana ga Safina amma ta buris da ita ta nuna ma bata san tana yi ba. Bayan wata 2 Safina ta kuma samun ciki. Farin ciki gurin Zayyad ba a magana. Haka ma Safina. Rashida bata sani ba don wannan karan ba wani laulayi da ke balle rashin lafiya. Kuma da alama ko zubar jinin bata yi ba, daga nan kuma sai infection ya taso mata. Suka je asibiti aka ɗora ta akan magani. Likita ya tabbatar da lalle sai sun yi treatment ga baki ɗayansu yanda zai bar su. Dan ko Safina ta yi magani zai dawo tunda Zayyad da Rashida ba su sha ba. Haka ya amso musu magani suka dawo gida. Zayyad ne ya zauna a kujerar ɗakin Rashida yana bata maganin tare da bayanin likita. Nan ta yi tsalle ta ce ba za ta sha ba, ita ƙalau take. Sai da ta ga da gaske ransa ya ɓaci kafin ta amsa tana mita. Bai ce mata komai ba ya koma ɓangaren Safina ya zauna yana mai cewa, gaskiya ki kula da shan magani da kuma tsaftar jikinki don kar a samu matsala irin ta baya. Sannan kin ga tun asali mu ba mu da wannan ciwon, don haka ki kula sosai. Kana nufin ni ce na shafa muku ko? Safina ta ambata tana mai tsare shi da ido. Ni ban ce ke kika saka mana ba, amma dai na san ba mu da shi. Ni ko a gidanmu ban taɓa infection ba, kuma kafin aurenmu sai da na sha maganin sanyi da na asibiti don na shigo cikin ƙoshin lafiya. Idan ma na ce a nan na samu ba mamaki tunda matarka haka take tara panties da naka bata wanke ba, sai sun yi kwanaki. Sannan zaka ga ta fito tana shanya. Kuma a tsarin lafiya bai dace ana barin su da datti ba. Kuma kai ma sanin kanka ne ina ƙoƙarin gyara jikina. Shebin kusan ko da yaushe ina yin sa bana bari ya taru.
Kuma duk abin da ya shafi tsaftar underwears da banɗaki ina yi. Ta ƙare tana mai jingina bayanta a jikin kujera. Zayyad kasa cewa komai don duk bayaninta na tara wanki da Rashida ke yi gaskiya ne. Na haka ya miƙe yana ce mata zai je gidan Ammi. Dan ranar Lahadi ne baya tunanin zuwa shago. Tai masa Allah ya tsare ya fice.